أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل السلام وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, muna yi wa kowa fatan alkhairi tare da sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda a bisa ni'imominsa da rahamarsa kullum yake ni'imta bayansa da alkhairai masu tarin yawa waɗanda ba sa kirguwa daga cikin ni'imominsa. Wanda Allah yake faɗa a cikin alƙur'aninsa yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wato in har za ku ƙirga ni'imomin Ubangiji ba za ku iya ƙididdige adadin ni'imar Allah ga bayinsa ba. Allah, muna gode maka da ka ni'imta mu da ruwan sama wanda mun yanke ƙauna da samun ruwa, kuma ga cikin rahamarka da ni'imarka da alkhairinka da tausayinka da rangwamenka, yau gashi a wannan yammaci na ranar Alhamis, wato 16 ga watan 9, Allah ka ni'imta mu da ruwan sama, muna gode maka. Duk da cewa ruwan bai yawaita kamar yadda ake tsammani ba, don bai kwanta ba kuma bai gudana ba, kamar dai yayyafa ne aka yi, gari ya ɗan yi sanyi ya yi daɗi. To muna buƙatar ainihin Allah ya ba mu ruwa mai yawa mai albarka wanda zai amfanar da mu, amfaninmu wanda muka tanada ya samu ya kai inda ake so domin mu amfana. Har kullum abin da yake kawo jarrabawa cikin damuna, ko ta ƙwari ko ta iska ko ta ambaliya ko jarrabawa cikin abin da ya shafi fari ko yankewar ruwa ba tare da damuna ta kai ba, duk wannan nau'uka ne na zunubai na bayin Allah da ayyuka na kurakurai da muke yawan aikatawa. Saboda haka ‘ya'yan uwa, mu ƙara yawaita istighfari domin Allah ya ƙara duban mu da idan na rahama, ya ba mu ruwa mai albarka, amfanin da muka noma don ya kai ya zama kuma rabonmu, ba rabon a ainihin ƙwari ba ko tsuntsaye ko rabon iska ko ruwa ko ambaliya. Ya zamto rabon halitta, abin da muka noma ya zamto rabonmu. Allah ka kai mana damunan mu, Allah kar ka sa wannan damunar ta yanke ta zama irin damunar da ake yin ta a cikin fari, an yi noma damunar ta kyau ta ƙone. Tare da cewa muna samun labarai marasa daɗi daga ainihin wasu ba'arin manoma, suna cewa in dai ruwan ya yanke a yanzu haka aka ce an daina ruwa, to da yawan abubuwan da aka noma za a yi asararsa, zai zamto an shiga fari. Shi kuma fari idan ya zo yakan shafi wanda ya yi noma da ma wanda bai noma ba. Ya uwa, mu ta yawaita istighfari a lokutan sallah da lokutan ba da na sallah ba da wasu lokuta kasa, muna neman gafarar Ubangiji domin ya ni'imta mu da alkhairansa da albarkokinsa don mu ƙara samun alkhairi da wannan damuna mai albarka. Muna kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.